So nake nema, halaccin so, halaccin so nake nema. So in ka zamo mai halacci, a duniya za ka samu aminci. Idan kowa za ka yi mutunci, buri ka zamo mai halacci cikin so. Buri ka zamo mai halacci cikin so. Halaccin so, halaccin so, halaccin so, halaccin.
Alaikum salam.
Uwar gida.
Kowa duk sun fita.
A'a. To waya ga kwalliya. Ina za je haka, biki gare mu ko suna?
A'a, na yi ne don mijina.
Allah. Masha Allah.
Bari in ɗauko tabarma.
Wallahi kamar dai kin sani. Uwar gida sarautar mata. Masha Allah. Uwar gida sarautar mata. Ce in ba ko ba gida in kuma gida ya ɓaci. Kasuwa sai a hankali. Uwar gida, me aka dafa mana?
Waina ce.
Waina? Wallahi dai kamar kin san ina son wainan nan. Amma wai kin ji wani kamshi daga tashi? Tun ban ce wani na san abincin ya daɗi.
Ko?
Wallahi sosai.
To ci dai.
Ya kamata gaskiya.
Lafiya?
Na magana lafiya. To ke, wai kin san abu? Da sarkin garin ya san kin iya waina haka, to ina mai tabbatar miki ba zai ƙara cin waina kowa ba sai taki.
Kai dai.
Ni dai? Gaskiya ai.
Ban cika ji sosai ba.
Wato shi yasa ko da yaushe za ka ga ina gode ma Allah. Saboda samun mata irin ki a zamanin nan wallahi sai an bincika.
Tunda ka riga ka yi ba.
A'a. Ku sha matsalar ku mata ba ku san ana faɗin gaskiya. Yanzu inda wata ce na je na faɗa maka kuma ki da tashi hankali ki ce gashi kaza kaza, amma kuma na faɗa miki kin kasa farin ciki.
Ba kamar farawa.
Ko?
Sosai.
Ko ba gaya maki gaskiya magana ta daɗi.
Santi dai.
Wato a gaskiya Jamila ban ɓoye miki komi. Wallahi wainan nan ta daɗi. Saboda ina mai tabbatar maki da a ce sarki ya san da kin iya waina haka, wallahi ba zai bari aure ki ba.
Ci dai waina. Santi dai ne kawai na gajiya. Amma ina yi wainar da ta yi wannan daɗi ba ka yi santi kamar haka ba sai yau.
To wallahi yau a gaje nake.
Ai na
Na rantse yau a gaje nake. Wato kin san sana'a ta mu ce in kai ta baka samu ko sisi ba, to ko me tare gaban ka za ka ji shi abun nan. Amma dai ban ɓoye miki gaskiya ko wannan nan ta daɗi.
To ai ni kuma na ji kawai ba ta yi daɗi ba.
To ke ai ina wallahi ko Salisu mai hutoci ma ya ce wainan na ya san ta daɗi. Balantana ni.
To me hana ka kai mishi?
Idan na kai mashi kuma aka samu matsala fa, kin san masu kuɗin nan suna bibiyar matan mutane sun kaji abun ga. Ce sai ka suke ta sai aure. Ai mun na ana kishi. Baki san manzo Allah ya ce duk wanda bai kishi mata ta bai shiga aljanna ba, sai kin kasance ciki. To kin gani. Allah shi. Wato ina ga ya kamata in tashi in koma wani aiki saboda dan nemo abin da za a samu dan jefa baki an jima koko. Zan ba wani sako. Ga ta. Iya, a'a, magana gaskiya saboda daɗin da wannan nan te ba zai ki ɗauka ki ba wani ba kuki canyi. Amma min kin dai ci taki. Don Allah ki bar min abida sai na rami. Kin dai gani. Ai kula da kai dole. Ai in dai kina gyara min irin wannan waina to. Kwanta da hankali. Ba wani sako kuma abun ba da kiya sai ke tsaki shi a ranar lahiya. Ko ba. Uwar gida sarautar mata. Allahu akbar. Wato kin san idan ina kallon wannan kwalle sai in kasa mafita wallahi, sai in ji kamar in koma in zani na kawai mata abun ga, amma sai na ga bai yiwa. Ga dai in je in nemo.
Gaskiya kuma ina so a kawo min halakwa.
Haba. To shikenan, ai kun ji matsalar to kin ga in na tsaya kallon kwalliya kenan ba magana. Ga dai aje a nemo ko?
Gaskiya.
Sai na dawo. A kula da gida.
Komai yake faruwa, zaki adalci. Halaccin so nake nema,
Mota gashi ta lalace a daji.
Halaccin so, halaccin so nake nema.
Oh my God.
So in ka zamo mai halacci a duniya za ka samu aminci. Idan kowa za ka yi mutunci, buri ka zamo mai halacci cikin so.
Assalamu alaikum. Hajiya. Lafiya kuwa?
Wallahi kaga mota na ne ta lalace. Kuma gashi daga gari mai tsayi yanzu.
To in ba laifi zan iya taimaka miki?
Wa yake taimako ba?
Ok, to bari in ɗan faka mashin.
Bala ka ga no medicine.
Amma Hajiya, gaskiya motar ki mai ne ya kare. Gaskiya mai ne. Kuma gashi nan da gari gaskiya akwai nisa sosai.
Kuma ba da
Eh to, zan iya maki abu ɗaya. Da yake a mashin na akwai mai sosai gaskiya. Zaki ina da gala sai ki ɗauko zan rage sai ki zuba. Ki ba ai ba ta ne. Ba matsala ba ne saboda mutum ya taimaka mata. Saboda in na banki nan ban san mene zai samu ki ba. Kin gane kenan gare taimaka miki sai. Ba matsala da ko
Halaccin so nake nema, halaccin So, halaccin so nake nema. So in ka zamo mai halacci, a duniya za ka samu aminci. Idan kowa za ka yi mutunci, buri ka zamo mai halacci cikin so. Buri ka zamo mai halacci cikin so.
Na ji daɗi, na gode sosai.
Halaccin so, halaccin so, halaccin so, halaccin so. Dama rayuwa ya fi kyau kai halacci ga abokanan rayuwa. Kar ka zama mai butulci.
Sunana Kabir.
Ni na samu ƙaruwa.
Ubangiji Allah sauke ki lafiya.
A so na yi halacci.
Abinki da ɗan kabu kabu, kin san ba wata.
Me zai yi raguwa? Ƙarshe na aminci. Ki daina yin damuwa. Zan zam mai halacci. Komai yake faruwa, za ki adalci.
Bari ma dai in duba in ga kuɗin ga kasan.
Halaccin so nake nema.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10.
Halaccin so. Halaccin so nake nema.
Dan ƙari.
So in ka zamo mai halacci.
10,000 cikin ƙarnin da muke. Allah ya Hajiya Nafisa. Allahu akbar. Ashe yau.
A duniya za ka samu aminci.
Na san ma gida akwai rikici. Ba ma 10,000 mu ma rikicin. Amma ba matsala ba ne, ai da na ce na samu wurin mai nama haka, na samu ƙasa masu kyau.
Ka yi mutunci.
Na shige mata da su, ba gani komai za ta yi.
Buri ka zamo mai halacci cikin so. Buri ka zamo mai halacci cikin so. Halaccin so, halaccin so, halaccin so, halaccin so. Dama rayuwa ya fi kyau kai halacci ga abokanan rayuwa. Kar ka zama mai butulci. Ni na samu ƙaruwa. A so na yi halacci. Me zai yi raguwa? Ƙarshe na aminci. Ki daina yin damuwa. Zan zam mai halacci. Komai yake faruwa, za ki adalci. Halaccin so nake nema.
Barka da zuwa. Hajjaji, Hajjaji. Lafiya kalau Hajiya.
Nan kwana biyu Hajiya. Ya su Baggo?
Lafiya su ƙalau.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Mudi, Mudi. Kana nan da barkwancin ka.
Wallahi Hajiya ina nan.
Ya aiki?
A duniya za ka samu aminci idan kowa za ka yi mutunci. Buri ka zamo mai halacci cikin so. Buri ka zamo mai
Alhajin Allah.
Alhaji, kwana da yawa.
Wallahi sai alheri, ya gwagwarmaya?
To wallahi alhamdulillah, sai godiya ga Allah.
Alhaji, kun bar mu nan cikin rana, kun je can cikin turawan nan kun yi zaman.
To ya za a yi abokina, ka san harkar kasuwancin nan wanda yake.
Gaskiya ne. To barka da dawowa gida Najeriya.
Yawwa, barka.
Wato kana ji Alhaji, akwai maganar da na daɗe ina son in yi maka ita. Amma sai dai kasantuwar muhimmancin maganar na ga cewa bai dace mu yi magana ta waya ba.
Allah sarki.
Na ga ya kamata in bari sai ka dawo, alabashi sai mu tattauna baki da baki. Wato abin da ke nan Alhaji shi ne, ka san dai ita rayuwa yi ake ana hangen nesa.
Haka ne.
Domin ba a san yadda rayuwa za ta kasance ba. Wato abin da na tsaya na hango Alhaji shi ne, na ga dai marigayiya Allah ya daɗe da amsar mana ita. Allah ya ji ƙanta da rahama. Kuma na san irin yadda ta yi tasiri a cikin zuciyarka, har yanzu kana nan riƙe da wannan grudge. To amma Alhaji ya kamata ka dinga dubawa gaba. Ka ga dai yarinyar nan marainiya ce Nafisa. Bisa ga dalilin haka ya kamata a ce Alhaji ka dage ka hankuri, ka yi ƙoƙari ka sama mata uwa wadda za ta dinga kula da ita. Domin ka san yaro sai ana yi ana lallashin shi. Kuma kai ga ka tafiye-tafiye ba su barin ka kana ba da kulawa irin yadda ya kamata.
To alhamdulillah abokina, daman gaskiya ka taɓa min inda ya daɗe yana min ƙaiƙayi. Saboda wannan tunanin, insha Allah ina tunanin haka nan a rayuwa, sai dai ka san matan na zamani yanzu. Yadda zan iya samun wacce za ta mayar min da gurbin marigayiya shi ne nake tunani. Sannan ga shi tafiye-tafiye sun min yawa. Kai ka san irin yadda Hajiya take haƙuri da ni. Ba kowace mace za ka samu ba a wannan zamanin ta zo ta irin wannan haƙuri. Hajiya zan iya tafiya in wata 2, wata 3 ba na gida. Amma ba za ta damu. Ko dai tana damuwa ba za ta nuna min ba. Saboda irin shaƙuwar da ke tsakanin mu da ita. To duba da wannan ne yasa nake, ba wai ban son in yi auren ba ne. Wace ce zan tunkara? Shi ne kawai matsalar.
Yanzu na fahimci damuwarka Alhaji. Ina ganin abin da ya kamata, in hakan zai maka wahala sanadiyar kai ba mazaunin gida ba ne, ka bar wannan aikin a gari.
Yawwa.
Insha Allah zan sama maka wadda na san in Allah ya so sai ka ce umma da aka yi.
To shi kenan, in ko kai mun hakan ga na ko gode abokina.
Eh, insha Allah.
Na gode ƙwarai. Wallahi na ji daɗi. Shi yasa daɗin.
Alhaji Allah.
Alhaji Alhaji, insha Allah, in kai mun hakan. Na gode. Wa alaikum salam.
Ah, Baba Madiya ta dawo ba.
Dokta, har kin dawo?
Ina wuni Daddy?
Lafiya lau.
An wuni lafiya.
Lafiya lau. Ya makaranta?
Wallahi alhamdulillah.
To sannu da zuwa ko?
Wallahi madalla.
Kai, kai, kai. Na ga suna an zama 'yan mata fa.
Wallahi Daddy. Ina Aisha?
Wallahi Aisha na gida.
An wuni lafiya Daddy?
Lafiya lau. Wato Aisha kika iya tambaya, ba za ki tambayi babban yayan ba ko?
La, Daddy na manta.
Kai, kai, kai.
Ina yaya?
Wallahi yana nan ƙalau, yana nan ƙalau.
An zo lafiya?
Ana nan dai ana fafata karatu ko?
Wallahi kuwa.
To Allah ya taimaka.
To yayi.
Allah ya albarka. Kin ji ko?
Ba ta damu da zuwa gidan kowa ba, daga makaranta sai gida, sai ɗan latsa-latsan da suke ga wayoyi, ko me suke yi ban sani ba. Iyakacin ta
Ba komai Alhaji, ai ga ayi sauri da ya zamani ne Alhaji.
Daddy, ina gaishe su.
To insha Allah za su ji. Alhaji Allah.
Gaskiya haka ɗin ya kamata a yi, na ko gode gaskiya. Saboda abubuwan yanzu dole sai wanda yake kusa-kusa. To da ni bana nan, kaga ban san wace ce ya kamata in tunkara ba. Amma haka ɗin da aka yi, ya yi gaskiya. Na bar maka wannan ragama. Sai dai da Allah ka san irin wacce za ka duba da ba zan reject ba. Ba matsala.
Ai.
Samu lokaci insha Allah zan shigo in gaishe su.
Allah ya yarda.
Ina gaishe su.
Wannan binciken da wuri zan fara shi ma.
To shikenan, na gode ƙwarai.
Insha Allah.
Na gode. Dauta! Dauta! Dauta!
Na'am.
Zo mana. Ya aka yi ne Dauta? Ya makaranta?
Lafiya ƙalau.
Ya aka yi na ga babanki da zo kin shigo dole ki ɓace kin wani gaishe shi haka me yake faruwa ne?
Wallahi Bala direba ne ya ɓata min rai, Daddy.
Shi Balan to me aka yi?
Wallahi ina rako shi, Daddy, da mota na yawo yake mun. Sai da na kai cikin jeji wallahi mota na na tsaya baya mai.
To ai laifinki ne Dauta, na ce ki daina bashi motar ki. Ga motoci nan cikin haraba, dole sai kin aike shi da motar ki.
Wallahi Daddy, sai da ma wani saurayi ya taimaka min, in ba haka ba wallahi Daddy sai dai ku neme ni ku rasa.
La haula.
Wallahi kuwa man babur ɗinsa ne ya juye min a mota.
Na ce ki daina bashi motar ki. Ga motoci nan, in ta kama ma ki bashi mota ta mana.
Daddy fa ita fa na ce ya wanka mun.
To tun da bai ya kamin ki fita na ce ki fara tabbatar wannan kin gani za ki sa ni cikin wani tashin hankali fa, kin san fa ba na son abin da ya taɓa min lafiyar ki. Bari shi kuma in haɗu da Bala.
Gaskiya kai masa faɗa.
Ki yi haƙuri yanzu, kwanta, ki yi haƙuri, zan mai magana. Amma zan gaya mai ki daina bashi motar ki kawai daga yau. Kin fi san motar nan fa yanda nake ji da motar nan taki saboda ki kawai na so ta, ba ma na son kowa yana hawan motar nan.
To Daddy. Allah Daddy.
Eh mana. To in ban sai miki ba waye?
Na gode.
Duk abin da na tara a duniyar nan na waye? Naki ne. Idan ma har ba ta yi miki ba, wata rana sai ki canza wata, ko da kanki za ki iya canza wata ma. Amma wannan motar yanzu samun ƙira ta a nan Najeriya, kin san tun daga Dubai na zo miki da ita. Bai kamata kina bashi ita yana hawa ba.
Haka ne Daddy. Wallahi cewa fa ne ya wanka min mota shi ne fa ya
To yanzu ki yi haƙuri dai, insha Allah zan mai magana.
To shi kenan Daddy, kai masa magana.
Zan yi masa magana insha Allah.
Mhm.
Ya karatu, ana dai ana yi ko?
Alhamdulillah.
Kin san fa bana son ki yi wasa da karatu. Ina son koyaushe ki kasance first class. Akwai kyauta musamman da na aje miki a result ɗinki na wannan shekara.
Allah Daddy?
In Allah ya yarda, amma fa ba zan gaya miki ba. Ba zan gaya miki ba, in kika kawo min report sheet ɗinki sannan za ki samu kyautar ki.
Ai kuwa zan yi karatu insha Allahu Daddy.
To, da dai ya fi miki.
Daddy, bara na wuce ciki don akwai abin da nake yi.
To shi kenan Dauta, ki je ki yi wanka ki huta.
To Daddy.
Dama ina son in fita ni ma.
To fito lafiya.
To.
Wa alaikum salam. A'a, mai gida ne.
Uwar gida.
Sannu da zuwa.
Uwar gida sarautar mata.
A yau lemu aka samu.
Allah yake dai bari. Ya gidan?
Wallahi ƙalau.
To masha Allah. Na ta zan ba abokan fira ba.
To ga ka sha.
Wallahi ke dai bari. Yes, Allah ya rahman rahim.
Gaskiya lemun yana da kyau sosai.
Ko?
Bari in ɗauko wuƙa.
Ya kamata gaskiya.
Ya na gane ka yau cikin fara'a sosai.
Wallahi dole ki gani cikin fara'a sosai yau.
Gaskiya.
Ai,
Kai, lemun yana da kyau.
ai sosai, ai akwai labari yau.
Ko?
Sosai. Ai.
To.
Wallahi. Wato, in baki labari.
Mhm.
Na kina ta murna an kawo lemu yana da kyan gani ko?
Gaskiya.
To bari nuna miki wani abu da fi lemu kyan gani.
Mm.
Wa ya bani ko dai wace ce ta bani?
Ban gane ba.
Hawa Jamila, ya haka?
Ba Jamila ba, Jamilu.
Kinga. Ya daga magana wata ta bani kuɗi kuma sai ki miƙe sai kina fushi.
To sai ka ce min wata?
To amma ya kamata yake tambaye ni me yasa ta bani.
To me yasa ta baka din?
Shi ya kamata ki.
To ai na yi.
To kinga. Da Allah ki hankuri ki zanna. Zan maki bayani.
Sam. Ban jin wannan. Sai ka gaya min wanda ta baka wa'annan kuɗin.
Jamila, Jamila ta iye Jamila, ke zauna dai. Da Allah ki hankuri. Ki zauna ki saurare ni, zan miki bayani yadda zaki fahimce ni, amma idan kina tsaye kina fushi ya zaki fahimce ni?
Ni ho bayani naka so mai kyau.
Wallahi zan miki bayani kuma yadda zaki fahimta, amma dai ki hankuri ki zauna. Ke ba sai ki ce wanda ya ce zai abun nan. Kinga. Na zo saman mashin ina tafiya cikin jeji haka sai na ga wata bayar Allah. Motan ta ya lalace. Tana neman taimako. So da na zo kuma sai na tara ashe ba wani abu ne ba, mai ne ya kare mata. So kuma kin ga cikin jeji ba da za ba yanda za a je a samu. Kuma kin san dama ba na sake da mai. Shi yasa sai na ɗibi na mashin ina sai na zuba mata.
To.
Na juya zan tafi, ta kira ni ta ɗauki wannan kuɗi ta bani.
To kai baka iya cewa ta bar su ba?
Ya na yin ce ba na ce ta basu, amma ta ce min shedan kaɗai ke mai da hannun kyauta ba. Ke kanki ba za ki so in zama shedan ba.
Allah sa dai shi kaɗai ne.
To ko da za ka wani ƙarya, ai bai kamata matar da kake tare ta kai mata ƙarya ba.
To ai shi yasa ma na yarda.
To da Allah ki kwantar da hankalinki, amma gaskiya ni babu wani abu tsakanin kinga a taƙaice ma ni dai ban san ta ba. A jeji ne kawai na
Halaccin so nake nema.
Tashi.
Halaccin so. Halaccin so nake nema. So in ka zamo mai halacci.
Wannan tashin da kika yi na dibin ma wani yaƙi ne zo.
Yaƙi ko
A duniya za ka samu aminci.
Abu kishi irin naku na mata.
Idan kowa za ka yi mutunci.
So matar da kike na ban san ta ba. To ke za ki je mata.
To ba dole ba. Miji na
Buri ka zamo mai halacci cikin so.
Yanzu dai na gaya maki gaskiya. Kuma ni dai ban san ta ba.
Buri ka zamo mai halacci cikin so.
Kada in ƙara kallon mata.
Ƙwarai.
Halaccin so.
San kawo kawo ko kenan ko san tare ne zan
To yanzu dai na kamar ranka ya ɓaci. Ka yi haƙuri. Dama irin san da nake maka ne shi ya jawo haka. Amma insha Allah a kiyaye dai kawai.
Dama rayuwa ya fi kyau kai halacci
Sai a wuce.
Ce kishi
ga abokanan rayuwa.
An samu wani
Kar ka zama mai butulci. Ni na samu ƙaruwa
Kuma.
A so na yi halacci. Me zai yi raguwa?
Sosai.
Ƙarshe na aminci.
Ai wato ban kuma gwani gon.
Ki daina yin damuwa.
Sosai.
Zan zan mai halacci.
Ban san lemu ko na yan bawara.
Komai yake faruwa zaki adalci. Halaccin so nake nema.
Tun da bai ta
Halaccin so.
Ya kuma muna cikin shan lemu ka
Halaccin so nake nema.
Kin san na gaji, ina so ne in shiga in canza kayan tuwon dan watsa ruwa in kwanta in huta.
So in ka zamo mai halacci a duniya za ka samu aminci. Idan kowa za ka yi mutunci, Buri ka zamo mai halacci cikin.